إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Annur da ke nan garin Abuja, a wannan yammaci na Talata, daren Laraba. Yau muna 19 ga watan Sha'ban, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 22 ga watan uku shekarar miladiya ta 2022. A wannan majalisi insha Allahu da za mu tattauna akan wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mai mahimmanci ƙwarai da gaske, wanda kuma ya dace da rayuwarmu ta yau. Wani hadisi, hadisi ne da malaman sunna suka ruwaito shi a cikin littattafansu da kyakkyawar salsala. Imamu Ahmad ibn Hanbal ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Musnad, hakanan al-Imam Tirmidhi a cikin littafinsa Al-Jami', hakanan An-Nasa'i a cikin littafinsa As-Sunan al-Kubra, Ibn Abi Shayba a cikin Musnad da Musannaf da Ad-Darimi da malamai da dama sun fitar da wannan hadisi, hadisin Ka'ab ibn Malik al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, da yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: ma dhi'bani ja'i'ani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirsi al-mar'i 'ala al-mali wash-sharafi lidinihi. Wato kerkeci guda biyu da za a sake su a cikin kerkeci guda biyu waɗanda suke jin yunwa da za a sake su a cikin garken dabbobi, ba za su yi ɓarna ba kamar irin ɓarnar da tsananin kwaɗayin dukiya da ɗaukaka yake wa addinin mutum. Wani hadisi idan muka lura, kusan hadisi ne da ya shafi rayuwar kowane musulmi, kuma yake da buƙatar kowane musulmi ya tsaya la'akari da waɗannan abubuwa guda biyu, ya ga ina zuciyarsa take dangane da su. Abin da ya shafi tsananin kwaɗayin son tara dukiya da kuma tsananin kwaɗayin samun ɗaukaka da mulki da matsayi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba mu wani hoto ne a cikin wannan hadisi, wanda wannan hoton zai fito maka da abin ƙarara don ka ƙara gano irin matsalar da take cikin waɗannan cututtuka guda biyu idan suka kama zuciyar musulmi. Annabi ya yi misali da wasu kyarkeci guda biyu. An san kyarkeci wata dabba ce wacce take ta daji, mai farauta, mai cin nama, kuma wacce ke da fada. Kyarkeci dabba ce mai barna matuƙa da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi misali da kyarkeci guda biyu, kuma kowanensu yana jin yunwa, sannan aka sake su cikin garken dabbobi. To ka suranta wani irin barna za su yi. An sake su cikin garken dabbobi, babu wani wanda yake kula da waɗannan dabbobi, ba wani makiyayi, daga su sai waɗannan dabbobi. Ya kake zaton barnar za ta kasance? Ka suranta cewa kyarkeci ne guda ɗaya aka sake shi cikin garken dabbobi, babu wani tare da wannan dabbobin da yake kula da su, wace irin barna zai yi? To sannan ka suranta kyarkeci yanzu ba ɗaya ba ɗaya ba ne, har biyu ne aka sake su a cikin garken dabbobi, waɗanne irin barna za su yi? Sannan ka suranta cewa kyarkecin nan guda biyu kuma dukkaninsu suna cikin matsananciyar yunwa, aka sake su cikin garken dabbobi, wani irin barna za su yi?
To ko kirkeci guda ɗaya ne, babu shakka ɓarna tana da yawa, ballantana biyu, ballantana kuma suna jin yunwa. To an sake su a cikin dabbobi, dabbobin nan babu wani mai kula da su wanda zai iya ƙoƙarin cetonsu, babu shi. Kyarkeci dabba ce da za ta kashe ko ba za ta ci ba. Saboda haka yayin da za a sake su cikin garken dabbobi, za su yi ta ta'adi, za su yi ta kisa ne, za su yi ta kisa ne. Ko da kuwa guda ɗaya ne za su ci wanda za ta amfane su, amma duk za su iya kashe sauran. To Annabi ya ce ɓarnar da za su yi a cikin garken dabbobin nan, to ba za ta gaza ɓarnar da tsananin kwaɗayin son tara dukiya ko kuma samun ɗaukaka da matsayi yake wa addinin musulmi ba. Ba za su gaza wannan ba. In ba su zama daidai da wannan ba, to in ba su zama sun fi wannan, wato in bai zama waɗannan abubuwa cututtuka guda biyu ba su zama sun fi ɓarna ba, to ba za su kasa zama daidai da irin ɓarnar da waɗannan kerkeci guda biyu za su yi wa wannan garken dabbobi ba. Babu shakka wannan misali ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da shi. Kamar yadda aka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ba da misalai don ya ƙara kusanto da fahimta ta maganganun da yake yi da ƙoƙarin jan hankali da yake a fahimta, kamar yadda Alƙur'ani yake cike da misalai cewa tilkal amsalu nadribuha linnas wa ma yaqiluha illa alalimun. Shi waɗannan misalai ne da muke ba wa mutane, amma ba kowa yake fahimtar su ba sai waɗanda Allah ya ba su ilimi. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da misalai don ya kusanto da mutane hoton abin da yake so ya isar musu da shi domin su fahimta cikin gaggawa. Babu shakka barnar da waɗannan karkeci guda biyu za su yi a cikin waɗannan dabbobi barna ce mai yawa. Abin da zai kuɓuta, in har an samu abin da ya kuɓuta na daga cikin waɗannan dabbobi, to ‘yan kaɗan ne, yawanci duk za su halaka a hannun waɗannan dabbobi. To wannan gargaɗi ne Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yi, matuƙar gargaɗi akan mutum ya wato sanya wa zuciyarsa tsananin kwaɗayin sanya tara duniya, ya tara dukiya, ko tsananin kwaɗayin ya samu mulki ko ya samu matsayi ko ya samu wata ɗaukaka a cikin al'umma. Babu shakka wannan tsananin kwaɗayin zai masa ta'adi a addininsa, ta yadda ba zai rage masa wani abu na addininsa ba sai in kaɗan, kamar yadda waɗancan kyarkeci guda biyu ba za su rage wani abu daga cikin waɗannan dabbobi sai ‘yan kaɗan. To haka nan shi ma addininsa zai yi ta zirarewa. Wannan suka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ga wanda zai ƙwalla Faransa ta kowane hali sai ya tara duniya, da wanda zai ƙwalla Faransa ta kowane hali sai ya samu mulki, sai ya samu matsayi, sai ya samu mukami, wannan gargaɗi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya yi shi ne saboda tsirar da addinin musulmi, saboda tsiratar da addinin musulmi, saboda sanin da ya yi na yadda waɗannan abubuwa guda biyu suke cutar da zuciya, wanda nan ne matattarar addini ingantacce. Idan har ta kamu da cuta, to addinin da yake cikin wannan zuciya da ayyukan da suke faruwa a gabobin ɗan adam na musulmi, to babu shakka su ma za su samu taɓuwa. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, a cikin sifili na 20, shafi na 142 har zuwa 144, ya yi magana akan wannan hadisi, inda ya tsokaci akan cewa wannan suka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa, wato ya yi wa wannan tsananin kwaɗayi da mutum zai ƙwallafa ransa ga dukiya ko kuma ga neman matsayi da ɗaukaka, ya ce Allah subhanahu wata'ala ya yi ishara zuwa gare su a cikin littafinsa, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa, yana maganar ɗan wuta lokacin da ya karɓi littafinsa a hannunsa na hagu, yake cewa: "Ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya. Ma aghna anni maliya, dukiyata bata amfanar da ni komai ba. Halaka anni sultaniya, matsayina kuma ya ɓace ɓat, ban gan shi a nan ba." Kaga a nan Allah subhanahu wata'ala ya ishara zuwa ga abin da ɗan adam.
Zai yi da na sani a kansu, wanda a dalilinsa ya rasa addininsa a duniya, su ne dukiya da matsayi. A inda ya ga cewa dukkan wani abin da ya ta hankoran tarawa a nan duniya na dukiya ba su amfane shi ba, sannan kuma abin da ya yi ƙoƙarin ya tara ko ya samu na matsayi, shi ma a yau bai amfane shi ba. Mala ya ce to waɗannan abubuwa guda biyu, matsayi da dukiya, su ne waɗanda abubuwa guda biyu da Allah subhanahu wata'ala ya yi bayaninsu a cikin Suratul Qasas. Farkon Suratul Qasas, Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin Annabi Musa da Fir'aun. Natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqq liqaumin yu'minun. Za mu baka labarin Annabi Musa da Fir'auna da gaskiya ga mutanen da suke imani. Fir'auna misali ne na wanda ya gina rayuwarsa akan neman matsayi da neman ɗaukaka. Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Allah subhanahu wata'ala ce lalle Fir'auna ya nuna ɗagawa, ya nuna neman isa a bayan ƙasa, wato a ƙasar Masar. Ya nuna shi wani ne, ya nuna cewa shi mai mulki ne. Alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Ce ba ni ke da riƙe da mulkin Masar ba, ga ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin gidana, yanzu ba za ku gani ba, ba ku ga wannan abun ba? Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan, a farkon wannan sura, Allah ya ba mu labarin Annabi Musa da Fir'aun, wanda ƙarshensa bai yi kyau ba. A ƙarshen sura, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin Ƙaruna. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. A ƙarshen sura, Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin Ƙaruna, wanda shi kuma misali ne da wanda ya sanya haɗamar duniya, dukiya a tare da shi, wanda har ta kai shi ta baro, ta halakar da shi. Allah ce lalle Ƙaruna yana daga cikin mutanen Annabi Musa, wato yana tare da Annabi Musa, yana tare da Banu Isra'il. Fabaga alaihim, sai ya nuna musu girman kai, ya nuna musu isa, ya riƙa cutar da su, ba don koma don ya tara duniya. Wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Mun bashi dukiya, dukiyar da makullansa, wato makullansa suna nauyayar mazaje majiya ƙarfi wajen ɗaukar su. Mutanensa suka yi masa nasiha kada ya riƙa fariya da wannan dukiya da Allah ya bashi. Allah baya son masu fariya. Ce ya nemi gidan lahira da wannan abin da Allah ya bashi na duniya, na dukiya, kada ya manta rabansa na duniya, ya kyautata wa mutane kamar yadda Allah ya kyautata masa. Amma ƙarshe ya bijire, ya sa ƙafa ya shure wannan nasiha tasu, ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Ce shi daman ya san Allah zai bashi wannan dukiya, iliminsa ne ya sa ya samu wannan dukiya, fasaha ƙwarewarsa ce da sanin makamar kasuwanci ko hanyar tara dukiya ya sa ya samu dukiyar nan. Za haka a daina masa shishigi, a daina cewa za a gaya masa ya zai yi da dukiyarsa. Ƙarshe ƙarshen al'amarinsa bai yi kyau ba. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Allah sai ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, muka kifar da shi da gidansa a cikin ƙasa, muka nitsar da shi, da shi da gidansa da yake takama da shi. Babu wata jama'a da suka iya taimaka masa ba Allah ba, kuma shi ma baya daga cikin waɗanda za su taimaka wa kawunansu. To Allah ya ba mu labarin waɗannan abubuwa guda biyu waɗanda suka zama cututtukan da suka halakar da wasu mutane guda biyu, Fir'auna da Karun. Wannan shugabanci da neman girma Ya halaka shi, wannan kuma dukiyar da Allah ya bashi ta halaka shi. Saboda haka yayin da ya zanto mulki ko mukami ko matsayi za a same shi ta hanyar da bata dace ba, kuma za a sarrafa shi ta hanyar da ba dace ba, to ƙarshen lamari zai zama irin ƙarshen Fir'auna ne. Wanda kuma dukiyarsa zai neme ta ba ta hanyar da ta dace ba, ya sarrafa ta ba ta hanyar da ta dace ba, to shi ma ƙarshen al'amarinsa zai zama irin na Ƙaruna ne. To shine gaba ɗaya Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ƙarshen sura cewa waɗannan abubuwa guda biyu, cututtuka guda biyu, ba sa haɗuwa a zuciyar mutumin da yake Allah ya nufa, mutumin da yake neman lahirarsa. Wannan cututtuka biyu ba za su kama shi ba. Tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Allah ce tilka darul akhirah, wannan gidan lahira ne, aljanna ce, naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ard, ga waɗanda ba sa neman wani ɗaukaka a bayan ƙasa, kamar irin su Fir'auna kenan, ba sa neman wata ɓarna, ba sa neman ɗaukaka da mulkinsu su yi ɓarna da shi, ba sa neman ɗaukaka da dukiyarsu su yi ɓarna da ita. Allah ce ƙarshe mai kyau, kyakkyawan ƙarshe yana ga masu taƙawa. Saboda haka wanda ya zanto ikon da yake da shi, ko ɗaukaka ko mulki ko matsayi ko dukiyar da yake da ita, ya same su ta hanyar da ya dace, sun zo masa ta hanyar da ya dace, sannan ya sarrafa su cikin adalci da gaskiya, to wannan ba zai cutar da shi ba, wannan ba abin da zai cutar da shi. Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya kasance da sahabbansa Abubakar da Umar, manya-manyan sahabbansa duka Allah subhanahu wata'ala ya ba su wadata, amma bata wuce tafin hannunsu ba, bata je zuciyarsu ba. Kuma sun gudanar, sun tafiyar da ita, sun sanya ta gurin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce su su sa ta. Saboda haka kaga ba a kansu ne hadisin yake magana ba. Saboda haka waɗannan cututtuka guda biyu waɗanda za mu yi magana akan cuta ta farko, ita ce cutar tsananin kwaɗayin san tara dukiya. Sannan mu bar magana akan cuta ta biyu, tsananin kwaɗayin san ɗaukaka, sai zamanmu na gobe insha Allah. Abinda aka sani, tsananin kwaɗayin san dukiya iri biyu ne, ko kwaɗayin san dukiya iri biyu ne. Na farko, tsananin santa da matsawa kai wajen nemanta, da gajiyar da kai da wahalar da kai wajen yaya mutum zai tara ta. Wannan alhirsu ne alal mal, wanda wannan hadisi ya kunshe shi. Tsananin san dukiya da tsananin san yaya mutum zai tara ta da kuma yadda zai killace ta. Abu ne sananne, Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci zuciyar ɗan adam da san ta mallaki wani abu nata, wani abu mai tsada, wani abu na dukiya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ishara zuwa ga wannan ayoyi da yawa na Alkur'ani. Allah yana magana kan ɗan adam ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Lalle shi ɗan adam mai tsananin san alkhairi ne. Alkhairi ana nufin dukiya. Allah ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al-muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al-musawwamati wal an'ami wal harth. Allah ce an ƙawata wa mutane san sha'awace-sha'awace na mata da kuma ‘ya'ya, wal banina wal qanatir, da dukiya mai yawa a bar taskakewa ta zinariya da azurfa, wal khailil musawwama, da kiwatattun dawakai, wal an'am, da dabbobin gida, dabbobin ni'ima, sannan wal harth, da amfanin gona. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa waɗannan abubuwa abubuwa ne da Allah subhanahu wata'ala ya ƙawata su a cikin zukatan mutane.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya kirawo su dukkan su shahawat, sha'awace sha'awace, kamar yadda Al'alusi a cikin Ruhul Ma'ani tafsirin sa yake nuna cewa Ubangiji ya sifanta waɗannan abubuwa da ɗan adam yake so da sha'awace sha'awace, ya kira su da shahawat don ya nuna maka cewa ba abu ne da ya kamata ka ƙwallafa ranka a kansu ba, abu ne da ya kamata ka nesanta kanka da su. Ubangiji yana cewa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kuna son dukiya so mai yawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana wannan tsananin ƙaunar tara dukiya da Allah ya halicci zuciyar ɗan adam da ita a hadisin sa sahihi wanda Imam Bukhari ya ruwaito. Akwai hadisin Ibn Abbas yake cewa law kana libni adama wadiyan min dhahabin labtagha lahuma thalitha wala yamla'u jawfa ibn adama illa at-turab wa yatubu Allahu ala man tab. Annabi ya ce da a ce ɗan adam zai zama yana da kwazazzabo guda biyu cike da zinari, da sai ya buƙaci na ukunsu. Da bai ce babu abin da zai cika cikin ɗan adam sai ƙasa, wato babu abin da zai yanke wa ɗan adam burinsa sai mutuwa. Burin ɗan adam da yake tattare da shi ya wuce iya da'irar ajalinsa, rayuwarsa da Allah ya yanka masa. Kamar yadda a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana da'ira, ce wannan da'irar ajalin ɗan adam ne, ɗan adam yana tsakanin wannan da'irar. Sannan ya zana wani dogon layi wanda ya fita har daga cikin wannan da'ira, ce to ko wannan dogon layin kuma burinsa ne, ambition sa ne. Shi yasa duk tsufan mutum zaka ga waɗannan abubuwan suna zuciyarsa. Mutum ne ya tsufa, ya shekara 100, yana kwance ma ba shi da lafiya, masu zuwa duba shi suna zuwa duba shi, suna aje masa abin hasafi da an aje zai ɗauka ya sa a fulu, a ƙarƙashin fulu. Wannan shekarun da kuma yanayin da yake ciki duk bai sa ya kau da kansa daga abin da ake bashi ba. Sai in ya mutu sannan jikoki su kawar da fulan su kwaso kuɗaɗen da ya tara. Akwai hadisi a cikin Musnad Imamu Ahmad da Sahih Muslim, hadisin Anas ibn Malik, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ya harum ibn Adam wa tashibbu minhu ithnatani, alhirsu ala almali wal hirsu ala al'umr. Dan adam zai tsufa, amma ɗabi'u guda biyu nashi za su ci gaba da zama da yarintarsu. Shi ya tsufa amma ɗabi'unsa guda biyu ba za su tsufa ba, za su ci gaba da zama cikin ƙuruciya. Ce alhirsu alal mal, kwaɗayin dukiya, da kuma alhirsu alal umur, kwaɗayin tsawon rai. Saboda haka duk shekarunsa yana tunanin ƙara wasu akan wanda yake da su. Saboda haka za ka gan shi da shekaru masu yawa, masu yawan gaske, amma yana kai cewa in Allah ya kai mu sati na gaba, in Allah ya kai mu shekara mai zuwa, in Allah ya kai mu, za ka je na in Allah ya kai mu, ba zai daina faɗar wannan ba duk tsufansa. Saboda wannan ɗabi'a ce da Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam da ita. Sai dai abin da ake suka a nan ba ita ɗabi'ar ba, wannan ɗabi'a ce jibiliya, halitta ce ta Ubangiji ya yi wa ɗan adam da ita. Abin da ake suka ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yake suka a nan shine ainihin taƙarƙarewa da zarmewa wajen ƙoƙarin ya mutum zai tara dukiya ta kowane yanayi, babu ruwansa ta ina dukiyar nan za ta samu, ta mai hanya mai kyau ce ko ba mai kyau ba ce, buƙatar su dai kawai ya ga yayi dukiya. Sannan wannan zarmewar da ta ƙarƙarewar ta sa shi ya manta da wasu abubuwa muhimmai na rayuwarsa waɗanda sun fi wannan abin da yake ta ƙarƙarewa a kansu muhimmanci a rayuwarsa. Kamar yadda muka sani a matsayinmu na musulmi, mafi girman muhimmin abu a bayan ƙasa ga ɗan adam shine bautar Allah.
Shine bautar Allah, neman yardar Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wannan shine babban jigon dalilin samuwarka kai musulmi a bayan ƙasa. Don haka kowane abu da zai gitto maka a rayuwarka, ka ɗauke shi wani abu ne da zai taimaka maka wajen cimma wannan babban manufa. Kada ka shagalta da shi har ya ɗauke hankalinka, ya janye ka daga wannan manufar, ka manta a dalilin mai ka zo duniya. To idan ya zanto ɗan adam ya kasa gane manufar halittarsa a bayan ƙasa, ko ya sani ya manta, ko ya yi biris da ita, ya zanto kuma gaba ɗaya kacokam ya ba da rayuwarsa akan bin abin da sai dai ya zanto wasila, sai dai ya zanto tsani ne, hanya ce da za ta kai shi ga samun abin da yake nema, to babu shakka wannan ɗan adam ya tafka asara, musamman ma idan ya fahimci cewa dukkan wani abin da zai samu wani abu ne da an riga an raba shi, babu wani abin da ba nashi ba da zai same shi, babu abin da yake nashi ne da zai kuskure masa. Wannan wata aƙida ce da ya kamata ta zanto a tare da zuciyar kowane musulmi, ya sani cewa arrizqu maqsum wa madmun, arziki an gama rabansa kuma an lamince maka shi. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Allah ya aje arzikinku a sama da duk abin da ake muku alkawari da shi, kamar yadda ya zo cikin hadisin Jabir ibn Abdullah da sanadi hasan li ghairihi, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa law anna ibna adam haraba min rizqihi kama yahrubu min al-maut la adrakahu rizquhu kama yudrikuhu al-maut. Da a ce dan adam zai guje wa arzikinsa kamar yadda yake guje wa mutuwarsa, to da arzikinsa ya cin masa kamar yadda mutuwarsa za ta cin masa. Akwai wanda zai iya guje wa mutuwarsa? Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Allah ce ka ce mutuwar da kuke gujewa sai ta cin muku, sai ta kamo ku. Ainama takunu yudrikkum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. A duk inda kuka kasance sai mutuwa ta riske ku, ko da kuna cikin wasu ganuwoyi waɗanda suke dogaye. To yadda kasancewa mutuwar ka ba za ka iya guje mata ba, annabi ya ce haka arzikinka ma ba za ka iya guje masa ba, ko da za ka gudu sai ya cin maka. A ruwayar Tabarani da Al-Quda'i a cikin Musnad Shihab, hadisin Abu Darda, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa innar rizqa ashaddu talaban lil abdi min ajalihi, innar rizqa ashaddu talaban lil abdi min ajalihi. Arziki ya fi tsananin neman bawa fiye da ajalinsa. Yadda ka san ajalinka ba zai ƙyale ka ba, haka nan arzikinka ma haka yake neman ka, ko fiye da haka ma, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya san wannan, ta yaya ne zai iya kawar da hankalinsa ya sarayar da duniya, ya sarayar da addininsa da imaninsa da kyawawan ɗabi'unsa da kyawawan ayyukansa saboda duniya, saboda tara abin duniya, saboda ya samu wani abu? Idan har ya san cewa abin nan in ka rabansa ne, to duk inda yake zai same shi. Kuma ƙarshe ya tara, ya tara, ya tara, ya taskake, ya ɓoye, ya cutar da wani wajen tarawa, ya cutar da wani wajen rowa da abin da ya tara, a ƙarshe kuma ya mutu ya bashi ba tare da ya amfanar da shi komai ba. Saboda haka idan ka ga mai tsananin kwaɗayin tara dukiya, babu shakka za ka san cewa wannan mutum ne da yake jefa kansa kawai cikin haɗari akan abin da bai kai ƙimar abin da yake wasa da shi ba, shine addininsa.
Kuma ƙarshe ya tara, haka zai bashi, haka zai bar ma wasu waɗanda ba lalle ma su tuna da shi ba bayan ya bar musu su yi masa godiya. Wala tahsabanna al-faqra min faqdi al-ghina, walakin faqd ad-din min a'zam al-faqri. Ba tara wadata ba, rashin wadata, rashin samun duniya shine talauci ba. Talauci shine talaucin addini, da zanto zuciyarka babu addini. An gaya ma wani ɗaya daga cikin masu hikima, aka ce wane yana nan ba dare ba rana, banda tara dukiya ba abin da ya sa a gaba. Sai yake cewa fa hal jama'a ayyaman yunfiquhu fiha? To shin ya tara da kwanakin da zai cinye dukiyar ne? In ya tara dukiyar, to ya tara wa kansa kwanakin da zai cinye ta? Aka ce ina fa? Ya ce to ma jama'a shay'an, bai tara komai ba kenan. Abdulwahid ibn Zaid al-Basri, ɗaya daga cikin mutanen Basra ne, malaman Basra masu ibada, masu gudun duniya, yake cewa la hirsul mar'i ala dunya akhwafu alaihi indi min a'da a'da'ihi. Ci tsananin kwaɗayin duniya da mutum zai sa a zuciyarsa, ni na fi jin tsoron wannan fiye da kowane irin maƙiyansa, fiye da kowane maƙi. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hango wa al'ummarsa, ce ba talauci yake ji musu tsoro ba, talauci ba shine abin tsoro ba, yalwatar wadata da samuwarta shine abin tsoro. Hadisin Amr ibn Auf: عليكم ولكن أخشى عليكم أن تبسط عليكم الدنيا فتنافسوها كما بسطت على الذين من قبلكم فتنافسوها كما تنافسوها فتهلكوا. Annabi ya ce wallahi ba talauci nake ji muku tsoro ba, talauci ba na ji muku tsoronsa, abinda nake ji muku tsoro a shimfiɗa muku duniya, ku shiga gasa wajen tara ta, kamar yadda aka shimfiɗa ma waɗanda suka gabace ku suka yi ta gasa wajen tara duniya, ta halaka ku kamar yadda ta halaka su. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hango wa al'ummarsa. Saboda haka ita tara duniya ba shine abin ji ba, a'a, yaya za a yi ɗan adam ya kasance ya iya sarrafa abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi cikin abin da zai samar masa da yarda Allah. Idan mutum ya fahimci cewa arrizqu maqsum wa madmun, arzikinka yana nan, Ubangiji ya lamince maka shi, to kada ya zanto ka tozarta duniyarka saboda wannan. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa a cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito shi, akwai hadisin Anas da Imam Tirmidhi ya rawaito, ma'aiki yana cewa man kanat ad-dunya man kanat al-akhiratu hammahu ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi wa jama'a lahu shamlahu wa atathu ad-dunya wa hiya raghima, wa man kanat ad-dunya hammahu ja'ala Allahu faqrahu bayna 'aynayhi wa farraqa 'alayhi shamlahu wa lam ta'tihi ad-dunya illa ma qaddara lahu. Wanda lahira ce damuwarsa, nabi ce wanda duk lahira ce damuwarsa, sai Allah subhanahu wataala ya sa masa wadatarsa a zuciyarsa, ya zanto kowane irin abu Allah ya bashi komin kankantarsa sai ya je ya wadace shi, ba zai sa masa ciwon haɗama ba, sai ya sa masa wadatar zuciya, wanda ita ce wadata ta hakika ta gaskiya, wadatar zuci. Annabi yana cewa laysa al-ghina an kathrati al-ard walakin al-ghina ghina an-nafs. Ba yawan kadarori bane wadata, wadata ita ce wadatar zuci. Ka wadatu da abin da Allah ya raba ya baka, ka yi farin ciki, ka so ka iya kyautata ma wasu ma da wannan ɗan abin da Allah ya baka, wannan ita ce wadata. Annabi ya ce ki wanda lahira ce damuwarsa, sai Allah ya sa masa wadatarsa a zuciyarsa, kuma ya haɗa masa jama'arsa, ya zanto gidansa ana zaune lafiya, shi da danginsa da 'yan uwansa da abokan arzikinsa zaune lafiya, ba ya da tashin hankali da rigima da kowa. Sannan wa atathu dunya wa hiya raghima, Duniyar ta zo masa ma tana turmusa hancinta a ƙasa, tana gani-gani. Annabi ya ce kuma wanda ya zanto duniyar ce a gabansa, to sai Allah ya sanya talaucinsa a gaban idansa. Duk yadda ya tara kuma gani yake yi in yayi ɗan sakaci kaɗan zai talauci. Saboda haka kullum cikin fargaba yake, ya tara abin da har ya mutu, wataƙila har 'ya'yansa har jikokinsa, amma bai daina tsoron talauci ba. Ma'ana duk inda ake fafutukar kuma neman ƙari da shi ake yi. Waja'altu lahu malan mamduda thumma yatma'u an azida. Allah ya shimfiɗa masa dukiya amma kuma so yake a ƙara masa. To annabi ya ce sai wannan Allah ya sanya masa talaucinsa a gaban idansa, wa farraqa alaihi shamlahu, ya tarwatsa masa jama'arsa. Saboda haka a gidansa babu zaman lafiya, shi da iyalansa da matansa bai san wacce take son shi wacce ce ba ta son sa, wacce take zaune da shi dan Allah dan tana son sa, wacce ce take zaune da shi dan dukiyarsa, ba zai iya ganewa ba. Haka nan 'ya'yansa Allah ya daidaita masa da su. Sannan kuma walam ya'tihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu. Duniyar kuma ba abin da zai zo masa sai abin da yake rabansa, ba zai taɓa samun wanda ba rabansa ɗin ba. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana cewa mumini kamata yayi ya zanto lahira ce damuwarsa, sai kaga komai nashi kuma ya zo masa da sauƙi. Arzikin da Allah ya kasa ya bashi sai kaga ya same shi ba tare da ya salwantar da addininsa ba. Allah na ce alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kwaɗayin tara dukiya ya shagaltar da ku. Wannan yana ɗaya daga cikin illar zarmewa wajen neman duniya da makancewa akan haka. Zai shagaltar da kai baka ankara ba kawai sai dai ka ga mala'ikan mutuwa. Ka sha'afa, ka shagala, ka rafkana, duniyar kawai ciki tunanin yaya za ka tara ita ta ko'ina, lahirar ka manta da ita, ba ka san maganar ta, ballantana a ce ka yi wani abu don lahirarka. Allah ce hatta zurtumul maqabir, har sai ranar da kuka ziyarci kaburbura, wato sai ranar da kuka mutu aka kai ku kabari, sannan za ku farfado a lokacin da za ku ga amfanin abin da ake gaya muku. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada dukiyarku da 'ya'yanku su shagaltar da ku daga tuna Allah. Kada yawan dukiyarka ko 'ya'yan da Allah ya baka su shagaltar da kai daga tuna Allah. Allah ce wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata haka, ya bari dukiyarsa ta mantar da shi Allah, ya bari 'ya'yansa suka mantar da shi Allah, Allah ce to waɗannan su ne suka tabka hasara, fa ulaika humul khasirun. Nau'i na biyu na kwaɗayin dukiya shine kwaɗayin tara ta ta kowace hanya ba tare da la'akari da hanyar da take ta halal ba, sannan kuma da sarrafa dukiyar ta kowace irin hanya ba tare da duba da menene ya kamata mutum ya sarrafa dukiyarsa a cikinta ba. To wannan ya fi na farko muni. Na farko dukiya ce mutum ya same ta ta hanyar halal, amma kuma ya bari ta shagaltar da shi, ta ɗauke hankalinsa, ya manta da lahira. Wannan kuma ma ba ma ta hanyar halal ɗin yake neman tara ta ba, ta hanyar haramun yake neman tara ta, ya tara ta ta haka, sannan kuma ya zo ya kashe ta ta hanyar da za ta fusata ubangijinsa. Wannan al'amarinsa ya fi muni a sama da na farko. Barnar da wannan mummunan kwaɗayin nashi zai ja masa ga addininsa ya fi tsanani, ya fi muni fiye da na farko. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, kamar da yake cikin Sahih Bukhari, hadithin Abu Huraira. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la ya'tiyanna 'ala an-nasi zamanun La yubali al-mar'u bima akhadha al-mal, bima akhadha al-mal, amin halalin am min haram. Wani zamani zai zo wa mutane, wani zamani zai zo wa mutane, a cikinsa mutum ba zai damu ba ta wace hanya ya samu kuɗinsa, ta halal ne ko ta haramu. Wannan zamanin shine wanda muke ciki a yanzu. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ka faɗa ya zo mana, mutane ba su damu ba, su dai su samu kuɗi, su dai su yi arziki. Amin halalin am min haram, ta halal ko ta haram. Wannan shi ya riski wannan al'umma, kamar yadda ya riski Yahudu da Allah ya ba mu labari a baya. Allah ya zarge su, ya soke su da wannan hanyar ta tara duniya ta kowace hanya, cewa akhdhihim riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwal an-nas bil batil wa a'tadna lil kafirin minhum azaban alima. Allah ce da yadda suka sa cin riba a gaba, suka bayar da riba hanyar mu'amalar su ce mai sauƙi ta neman duniya, wa aklihim amwalan nasi bil batil, da cin dukiyar mutane ba ta hanya mai kyau ba, da cin dukiyar mutane ba ta halattacciyar hanya ba. Allah ce mun tanadar wa kafirai daga cikin su azaba mai tsanani. Allah yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu inna kathiran min al ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, da yawa daga cikin al'ahbar, malaman Yahudu, war ruhban, da masu bauta cikin Nasara. Akan faɗi Yahudu a ce malamansu saboda su ne suka riƙa yin abu da ilimi, su kuma Nasara sai a ce ar-ruhban saboda su bauta suke yi bisa jahilci. Ya ce Allah ce la ya'kuluna amwalan nasi bil batil, suna cin dukiyar mutane ta hanyar barna, ta haramtacciyar hanya. Sannan waya sudduna an sabilillah, suna hana bin hanyar Allah, su hana kawunan su bin hanyar Allah, su hana wasu bin hanyar Allah. Allah ce waɗanda suke taskake zinariya da azurfa ba sa ciyar da ita dan Allah, to kai musu albishir da azaba mai raɗaɗi. To wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam litakulu fariqan min amwalin nas bil ithmi wa antum ta'lamun. Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Haka Allah subhanahu wata'ala ya riƙa haramta wa muminai su guji tara dukiya ta hanyar bata dace ba, su guji tara dukiya ta haramtacciyar hanya, domin wannan ba hanya bace mai bullewa. Yana daga cikin abin da irin wannan mummunan kwaɗayin tara duniya yake haifarwa zuciya shine ta kamu da cutar rowa, ta kamu da cutar rowa. Wanda Allah ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Allah nuna babu mai rabauta sai wanda ya samu waraka daga matsananciyar cutar ruwa. Duk wanda ta kama ta wannan ya halaka. Tsananin cutar ruwa, ashuh, shine abin da zai gadar wa mutum tara dukiya ta kowace irin hanya, sannan kuma da hana haƙƙin da yake cikinta, da hana da rashin fitar da haƙoƙin da yake cikin dukiyar. Wannan shi ake kira ashuh, tsananin cutar ruwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramtawa, ya halatta wa bayinsa abubuwa na halal, na daga dukiya, na daga mata, na daga abin sha, abin hawa, duka akwai na halal da Ubangiji ya halatta wanda su suka fi yawa. Ya haramta musu wasu abubuwa waɗanda ya kirawo su alkhaba'ith, ƙazantattun abubuwa, ƙazantaccen kasuwanci, ƙazantacciyar neman hanyar tara dukiya, ƙazantacciyar harƙalla. Allah ya haramta maka ita. To mumini shine wanda zai tsaya kan abin nan da Allah ya halatta masa. To wannan shine wanda ya tsare kansa daga fadawa cikin wannan muguwar cuta. Shine wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Amma wanda ya kasa haƙuri da abin da Allah ya halatta masa, ya riƙa hango abin da Allah ya haramta masa, ya kai hannunsa nan, To wannan shi yake asarar imaninsa, shi yake asarar rabautar duniya da lahira. Ku tuna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda ya zo cikin Musnad Imam Ahmad da Sunanin Nasa'i, hadisin Abu Huraira, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: la yajtami'u ash-shuhhu wal imanu fi qalbi mu'min ko fi qalbi 'abdin abada. La yajtami'u ash-shuhhu wal imanu fi qalbi 'abdin abada. Ba ta yadda za a yi imani da cutar ruwa su haɗu a cikin zuciyar bawa har abada. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda cikin hadisin Abu Dawud, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi huɗuba wata rana. A cikin huɗubarsa yake cewa: iyyakum wash-shuhha, fa innama halaka man kana qablakum bish-shuhhi, amarahum bil bukhli fabakhilu, wa amarahum bil qati'ati faqata'u, wa amarahum bil fujuri fafajaru. Annabi ya ce ina hana ku, ina tsawatar da ku cutar tara duniya da ruwata. Ce wannan cuta ita ce ta halakar da waɗanda suka gabace ku, ta sa su, ta yi musu umarni da ruwa kuma suka yi ruwar, ta yi musu umarni da yanke zumunci suka yanke zumuncin, ta yi musu umarni da fajirci suka yi fajirci. Duk wanda zai sa kwaɗayin tara duniya a gaban su, tara dukiya ta kowane hali, to babu shakka wannan cuta sai ta sa shi ya zama mai tsananin ruwa, sai ta sa shi ya zama mai yanke zumuncinsa, sai ta sa shi ya zama mai fajirci da rashin kyautawa. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Jabir dan Abdullah, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatu yawm al-qiyamah, wattaqu ash-shuhha fa inna ash-shuhha ahlaka man kana qablakum, hamalahum an safaku dima'ahum wastahallu maharimahum. Annabi ya ce ku guji zalunci, zalunci dufai ne ranar gobe kiyama. Ce sannan ku kiyayi tsananin kwaɗayin tara dukiya da ɓoye ta, shine ashuh, ka tsananin kwaɗayin dukiya da ruwarta. Ya ce fa inna shuha, irin wannan tsananin kwaɗayin dukiya da ruwa shi ya halaka waɗanda suka gabace ku, har ya sa su suka riƙa zubar da jininsu, har ya sa su suka riƙa halatta wa kansu abin da Allah ya haramta musu. Idan ka lura da rayuwar al'umma a yau, kusan haka ne ta koma. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi irin wannan gargaɗi ba sai dan sanin cewa al'ummarsa za ta iya fadawa cikin irin wannan gwadaban. Annabi ce: latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltum. Sai kun bi hanyoyin waɗanda suka wuce ku, suka gabace ku, ɗani da ɗani, kamu da kamu, ɗani da ɗani, ko da za su shiga ramin damu, wato ko da za ka gansu suna yin wani abin da a ɗabi'a abu ne ma mara kyan gani, mai wahala, sai kun yi irinsa saboda ku kwaikwaye su. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai riƙa yin wannan gargaɗi ba sai don sanin cewa al'ummarsa za ta iya faɗawa cikin wannan gwadaban, za ta iya faɗawa cikin wannan halin, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin cewa waɗanda suka kamu da irin wannan cutar, munafukai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da su, ya ga irin wannan tare da su, ya zanto mu'amalar su da shi mu'amala ce wacce take sun gina ta akan duniya kawai. In utu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatu. In an ba su shi kenan su yarda, su nuna farin ciki, su nuna ana tare. In an hana su kuma shi kenan sai ka gansu suna ta tafarfasa, suna fushi, suna ɓata fuska. Haka suka gina mu'amalarsu tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Haka ya zanto sun riƙa yi wa Allah alkawari Su ya ba su duniya, in ya ba su duniya za su gyaru. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Daga cikin su akwai wanda ya wa Allah alkawari, ya Allah, in ka ba mu dukiya, ka ba mu falalarka, lalle wallahi za mu riƙa sadaka kuma za mu zama mutanen ƙwarai. Suka yi wa Allah sharaɗi ya ba su dukiya, ya ba su wadata, in ya ba su, su za su dawo mutanen kirki. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Amma daga ƙarshe da Allah ya ba su daga wannan falalar, sai suka shiga ruwa, suka ba juya baya suna masu bijirewa, suka juya baya suna masu bijirewa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa game da wani da ake kira Ibnu Jamil, yake cewa: ma yanqumu Ibnu Jamil illa an kana faqiran fa aghnahu Allah, illa an kana faqiran fa aghnahu Allah wa rasuluhu. Babu abin da yasa Ibnu Jamil ya zama mai jin haushi, mai jin haushinmu, face da yana matalaucinsa Allah da manzansa suka wadatar da shi. Wato da baya da shi, ana tare da shi, yana samu shi kenan, kuma sai riƙa jin haushin ma masu ce masa kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. In an tura a karɓo zakka sai koro mutum wanda da baya da shi, alkawari yake. Mutum nawa ne a yau zaka ji shi yana irin wannan alkawari: ni dai in Allah ya bani zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Idan Allah ya buɗa masa ya bashi, to sai ka ga masu ƙoƙarin tuna masa aikin alkhairi faɗa yake da su, haushinsu yake ji, baya son ya ga sun doso inda yake. Ya fi so ya ga ɗan asharalle, ya fi so ya ga waɗanda za a yi sharholiya. Amma kafin ya samu, alkawari ya riƙe wa Allah, Allah ya bashi amma ya juya baya. Dukiya idan ba ta yi wa mutum amfani a nan duniya ba, ya sayi lahirarsa da ita, to dukiyar nan ba ta da wani amfani, rashin ta shi ya fi masa, domin zai tara ta kuma zai je ya samu tambayoyi daga Ubangiji Subhanahu wata'ala game da hanyar da ya tara ta da hanyar da ya kashe ta. Sai ya zanto da a ce bai da ita ma ya fi masa alkhairi akan ya same ta. Samun duniya da samun dukiya ba ita shine matsayi a gurin Allah ba. Matsayi mai kai da dukiyarka, shin ka kashe ta cikin yardar Allah, cikin abin da zai samun maka yardar Allah? Za ka faranta wa 'yan uwanka rai, za ka faranta mu'mini, za ka taimaka ma buƙata, za ka ɗaukaka addinin Allah. Amma ba samun dukiyar bace wani abu a gurin Allah. A yahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Ci tsammanin su abin da muke ƙara musu na dukiya da 'ya'ya alkhairi ne muke gaggauto musu da shi. Allah ce ba su sani ba ne, ba wannan ba ne. Dukiyarsu ba ita ce komai ba a gurin Allah sai aiki na ƙwarai. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan. Allah ce dukiyoyinku da 'ya'yanku ba su ne suke matso da ku gurin Allah ba, suke ƙara kusanta da ku Allah, sai wanda ya aiki, ya yi imani, ya yi aiki na ƙwarai. Dukiya a hannun mumini na ƙwarai, madalla da wannan dukiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ni'mal malu salih lirrajul salih. Madalla da dukiya ta ƙwarai a hannun mutum na ƙwarai. Madalla da dukiya a hannun irinsu Sayyidina Abubakar, madalla da dukiya a hannun irinsu Sayyidina Umar, madalla da dukiya a hannun irinsu Sayyidina Uthman, madalla da dukiya a hannun irinsu Sa'ad ibn Abi Waqqas da Abdurrahman ibn Auf da Zubair ibn al-Awwam. Duk waɗannan suna daga cikin al'asharatul mubashirin bil janna, suna daga cikin waɗanda Allah ya bawa dukiya. Yawancin asharatul mubashirin bil janna, yawancin su masu wadata ne: Abubakar, Umar, Uthman, Abdurrahman ibn Auf, Zubair ibn al-Awwam, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Talha ibn Ubaidillah, waɗannan dukansu masu wadata ne. To madalla da dukiya a hannun waɗannan, amma me amfanin dukiyar Abu Lahab? Me amfaninsa da ya riƙa yaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukiyarsa? Allah ce ma aghna, Allah ce ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab. Da dukiyarsa da abin da ya tara ba su amfane shi da komai ba, zai shiga wuta ba abocin ruruwa. Mai amfanin dukiyar Fir'auna, afwan, Qaruna, mai amfanin dukiyarsa? Ba ta amfane shi da komai ba. Saboda haka duk wanda zai tara dukiya, ko da ta hanya ce mai kyau, amma bai yi ta shagaltar da shi, ta mantar da shi lahira, ta ɗauki hankalinsa daga addini, daga sanin neman sanin Allah, to mu shakka wannan dukiyar ba ta amfane shi da komai ba. Hakanan wanda zai tara dukiya ta hanyar da bata dace ba, ya sarrafa ta ta inda bai dace ba, babu shakka wannan halakar da kansa yake. Da yawa mutane sun halaka wajen neman duniya, wasu sun rasa imaninsu, masu zuwa gurin bokaye da 'yan duba da masu bugun ƙasa saboda su ga sa'arsu. Babu shakka waɗannan sun yin asara, sun taɓe, babu abin da za su samu a duniya. Bi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Tir da abin da suka yi na sayar da kawunansu da shi, da a ce sun sani. Saboda haka alhirsu alal mal, tsananin kwaɗayin dukiya, wannan wata cuta ce da take barna ga addinin mumini, ga addinin musulmi, idan bai yi a hankali ba, idan bai fifita san Allah da manzansa a zuciyarsa ba sama da komai, idan bai sa tunanin lahirarsa ba a gabansa sama da komai, to wannan dukiyarsa ba ta zama masa mai amfani ba. Gaba ta biyu ta wannan hadisi, ana ce mun lokaci yayi. Gaba ta biyu ta wannan hadisi ita ce wacce za mu tattauna gobe, tsananin kwaɗayin san matsayi da mulki da mukami, wanda shi ma tana da daga cikin cutar da take addaban mu a yau. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba sharhi ba ne kan abin da malam ya faɗa, amma wannan shine wa'azin turnuku na cikin gida. Wato idan muka lura akan gaba na farkon nan, kawunan mu ake ma wa'azi. Kuma na biyu, kira zai ga ɗaliban ilimi. Abun yana ban mamaki, irin wannan karatu ya kamata a ce kowa yana da littafi. Irin wannan privilege din ba kasafai ake samu ba. To kar yawanci karatukan da ake zama mana shafa labari shi. Da fatan Allah ya samu gyara, Allah kuma ya ba mu ikon aiki da abin da aka gaya mana. Allah ya saka wa malam da alheri, Allah ya kara masa lafiya.
اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تدع فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.